Programming. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yawa barka mu sake saduwa a yau a wani sabon bidiyo namu. A yau insha Allah bidiyon namu yana da matuƙar muhimmanci, inda zan nuna muku yadda mutum zai yi programming da wayarsa, ya rubuta code kamar na Python, sannan ya running ɗinsa da wayarsa duk ba tare da ya sha wahala ba kuma ba tare da ya ci data ba. Amma kafin na yin wa, ina roƙon ku da ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu, sannan ku danna mana like a wannan bidiyon namu, domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa da za mu ƙara kawo muku wasu videos masu ma'ana. Sai dai kamar duka gani dai, za mu yi amfani da wani application ne da ake kiran shi a Pydroid. So kun gan shi nan, gashi nan, so Pydroid 3 sunan shi, kamar Python 3 kenan na kwamfuta, shi kuma na Android phone Pydroid 3 yake da shi. Zaka je ka rubuta a wato ainihin Pydroid 3 a Play Store ɗinka, sannan zaka installing wannan application ɗin. So da ka installing wannan application ɗin, zaka zo ka buɗe shi ne kamar haka. Yau ke gashi na buɗe shi, yadda kuka ga haka fuskansa haka zai fito muku da shi. Wannan application ɗin ba zai tambaye ka ko kai login in ba ko kai wani irin abubuwa dai haka irin makamancin haka. So kamar yadda kuke gani, gashi nan dai haka ya buɗe muku kamar wannan a wato ainihin Python coder ce haka. So in ka yi nan haka, ka danna nan gurin haka, zaka zo nan gurin, gashi nan abubuwa dai kala kala, settings ɗinsa nan, ga irin abubuwa ne kala kala dai haka, ga interpreters nan, ga terminals nan, irin dai wa'annan abubuwan kala kala dai ga suna a nan gurin. So yanzu idan mutum yana son ya rubuta kaman code haka, yanzu a samu misali zan yi kaman printing suna ne haka. Yanzu idan na ce kawai print, kamar na ce print haka, yanda dai wannan yake, na bashi bracket haka, sannan na yi a haka, sai na ce print, kamar in sa suna na haka ko sunan channel ɗin, print browser ad. Kaga yanzu na execute ɗin shi, kaga yayin print in browser ad yanzu a terminal ɗina. Kaga yayi haka cikin sauƙi yanzu ba tare da ka sha waya ba. Gashi nan yana da sauri, sannan ba zai ci maka space ɗin waya ba, sannan kuma duk abin da kake akan cloud yake tsayawa, baya zama kan wayanka, bari ya cinye maka storage ɗin waya ko kuma ka ce code zai cinye maka storage ɗin waya. Kun ga yadda dai wannan application ɗin yake dai, kamar yanzu in kai printing haka, ban rubuta wani code mai yawa ba, amma zan je in yi copying wani code da na taɓa rubutawa na wani video wanda nuna muku yadda mutum zai tura saƙo a cikin sauƙi ba tare da ya biya komai ba, zai tura saƙo ta wayansa daga wannan wayan zuwa wannan wayan. Kaga tunda yanzu zaka iya amfani da Python a cikin wayarka, kaga zaka iya rubuta wannan saƙon sannan ka tura shi ta wayanka ba tare da kana da kwamfuta ba. Amma kafin nan za mu ƙara shigowa nan gurin kamar haka, sannan za mu zo inda aka rubuta pip ɗin nan haka. Mun san me amfanin pip ɗin nan, zaka iya zuwa ka installing wasu libraries haka. Duk wani library kuma da kai installing zai zauna ne akan cloud, ba zai zauna ma akan waya ba, bari ya cinye maka space. Sannan zaka zo nan kamar searching library. So a wancan dai bidiyon da ne dai mun yi searching wani library da ake kiran shi Twilio, in ba ku manta ba. Twilio haka kamar yadda kuke gani haka, sannan muka yi searching in shi haka, sannan muka yi a installing in kamar library in. So kun ga library in nan Twilio. Yanzu ka danna nan gurin haka, zai maka installing ne, zaka komai yana nuna maka kamar wannan. Ka gani yanzu ya ce mu install complete, gashi na requirement already satisfied, saboda na riga na yi installing in shi tun kafin yanzu kenan. So yanzu in ka fita daga nan gurin haka, so yanzu na yi copying wancan a wato ainihin code ɗin da na rubuta a wancan bidiyon yana nuna muku yadda mutum zai tura saƙo haka. Yanzu zan zo in yi pasting kamar code ɗin haka. Idan na danna haka, kawai zan zo nan haka ne in danna sai ya pasting. So yanzu kaga wannan shine code ɗin nan na wancan bidiyon wanda na rubuta na nuna muku yadda mutum zai tura saƙo haka. Gashi nan from twilio.rest import client, gashi nan irin da kamar da dai in mutum ya koma wancan bidiyon dai zai ga yadda ne bayani dai akan yadda na rubuta wannan code ɗin, sannan zai ga yadda muka je a Twilio website ɗin, sannan muka creating account, irin dai wannan abubuwan duk mutum zai gani haka. So banda wannan ma mutum zai rubuta code ɗinsa dai haka, sannan kai ya manta dai code ɗin da zai rubuta, inda yana da buƙatar wani library haka, zai zo nan pip ne haka, sannan ya install library. Yanzu kamar ina son in install library, in yi searching kamar library, wani library kamar maybe a Tkinter kamar haka. Na zo kamar Tkinter, za ku ga kowane library da yake a cikin Python za ku gan shi a nan gurin. Yanzu na yi searching kamar Tkinter haka, kaga na danna search kamar haka, so za ku ga gashi Tkinter ya fito, ga irin Tkinter app, ga Tkinter pp, gashi dai duk za ku ga duk wa'innan libraries ne haka da yawa. Nan ka shigo libraries, in kana neman wasu haka, za ka yi ta tafiya ne, ka yi ta tafiya, ga san duk wa'innan libraries ne haka za ka yi installing ɗinsu. So kai mutum da ya manta da ya shiga wannan pip ɗin domin ya install library inda zai installing. To yanzu kamar yadda kuke gani ne, zan yi running wannan code ɗin domin ku ga ya output ɗin namu zai zo. Za su turo mana message ɗin a cikin wannan wayan ko kuma a dole sai ta kwamfuta sannan za a turo. Yanzu ka ga kamar nan alamar nan wannan ta triangle ɗin, kamar wancan dai na kwamfutan, shi ma za ka danna shi ne kamar haka. So ya buɗe terminal kamar haka. So yanzu kaga ya sa maka program finished. So alamun kenan za su tura message ɗin yanzu kenan. So yanzu za mu jira message ɗin din mu ga zai shigo ko kuma ba zai shigo ba. So kaga yanzu ina wannan bidiyon, gashi nan message ɗin ya shigo. Yanzu in muka danna shi kamar haka, so kun gani sun ce mana "Sent from Twilio trial account. Hello viewers, please like this video and don't forget to subscribe to this channel."
So kun ga yanzu kenan, yanzu mu koma nan gurin haka. Yanzu gashi a nan gurin, in ka duba ga body in message ɗin da muka turo, gashi nan: "Hello viewers, please like this video and don't forget to subscribe to this channel." Kun ga shi ma nan gurin still message ɗin ne. Sannan in kuka duba lokacin da muka turo, yanzu gashi nan 23 wannan, yanzu gashi nan message ɗin ya shigo 23 16 muka turo, yanzu gashi nan 23 17. Kun ga message ɗin nan ya shigo kenan successful. Yanzu kaga mutum zai iya amfani da shi domin ya running wasu code ɗin ma ba wannan ba, ko wasu code ɗin ne nan gaba in za mu yi wani code ɗin, ba dole sai lallai yana da computer ba, zai iya amfani da a wato ainihin wayarsa ta hannu domin ya running code ɗin, sannan ya koyi programming language da shi. So yan wannan dai shine ƙarshen bidiyon namu ne. Da fatan kun ilmantu da wannan bidiyon, sannan kun amfani da shi. Sannan ku manta ku danna like a wannan bidiyon, ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu na nan gaba. Mun gode sosai.